A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A ƴan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa lokaci, kuma muna fatan Allah ya haɗa fuskokinmu a Jannatul Firdaus. Shugaban wannan majalis namu, wato babanmu kuma malaminmu, wato Malam Ya'u Idris hafizahullah, ya umarce ni da in sanar da ku wani abu na farin ciki, ko kuma na muku albishir da wani abu mai sa farin ciki sosai. Kuma wannan farin ciki ba zai tsaya ga iya ɗaliban Dutsen Tanshi Majalis da suke gida ko suke waje ba. Ka san yanzu majalisin ba iya Bauchi ne kawai ba, ba iya Najeriya ba ne, ba iya Afirka ba ne, Allah kaɗai ya san iya inda yake. To wannan albishir bai tsaya ga iya ɗaliban ba, za mu ce albishir ne ga musulman duniya gaba ɗaya. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau 14 ga watan Zulƙada, hijira tana shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan 5 miladiya shekara 2025. Lallai wannan rana za ta shiga kundin tarihi, musamman ga mu ɗaliban Dutsen Tanshi Majalis da ba za mu taɓa manta da wannan rana ba. Alhamdulillah. Idan ba mu manta ba, mai girma gwamnan Bauchi, wato Sanata Bala Muhammad Abdulkadir Ƙauran Bauchi, ya kawo mana ziyara jim kaɗan bayan rasuwan wato shugabanmu Imam Dr. Idris Abdulaziz. Ya kawo ziyara wannan masallaci da niyan yin ta'aziyya da taya mu jimami da ainihin takaici da baƙin cikin rabuwa da muka yi da malaminmu, wanda aka karɓe shi hannu bibbiyu kuma ya ta'aziyya kamar yadda musulunci ya koyar. To a yayin da yake gudanar da ta'aziyya, akwai alƙawari da ya ɗauka wani magana. Ya ce ko ba na nan za a dawo muku da masallaci. Ya taɓa faɗa haka ko? To kaga mutanen kirki wani lokaci suka yi magana, dama malam yakan ce shi mai karantarwa Allah yakan haska mishi abin da bai haska wa waɗanda suke sauraron shi ba. To yau dai kusan za mu iya cewa wancan magana da malam ya faɗa tun yana da rai, yau abin ya tabbata. A yau ɗin nan yanda nake muku magana, mai girma gwamnan Bauchi ya turo da takarda takanas zuwa ga shugaban wannan majalisi, wato babanmu Malam Ya'u Idris, wanda take ɗauke da shaida na cewa an ba mu wannan waje mu ci gaba da sallah. Kuma ya ba mu filin, ya yi bayanin yadda zai kasance. Kawai gini biyu ne aka nuna cewan za a wa'innan ba sa ciki, da ginin civil defense da kuma ginin da yake na JAMB office nan. Amma bayan nan in ka ɗauka tun daga filin zuwa har abin da ya yi makaranta can ya yi kudu ɗin nan, duk suna ƙarƙashin mu, haka duk sauran yankin filin da yake wajen. Kaga wani abun farin ciki ne sosai. Kuma alhamdulillahi takarda ta zo yanzu haka tana wajen shi babanmu Malam Ya'u Idris. Saboda haka muna lalle farin ciki da wannan wato cika alƙawari da mai girma gwamna ya yi. Kuma dama Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya maka wani aiki na alkhairi ko abin aikin wani abu na farin ciki, ya zama ba za ka iya biyan shi ba, to sai ka mishi mene? Addu'a. To saboda haka da wannan muke wa shi shugaba gwamnan Bauchi, muna mishi addu'a na alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan alƙawari da ya cika muna lallai farin ciki da haka, muna roƙon Allah ya ba shi ladan wannan aiki na cika alƙawari da ya yi. Allah kuma ya yawaita mana irinsu. Sannan kuma za mu so in Allah ya sa an samu wani mai iko da zai iya daga gefen dama ɗin nan, in kana cikin filin akwai wani rariya na ruwa ɗin nan, wani kwalbati wanda ya lalace sosai, musamman in iyaye mata za su tsallako wajen yakan wahalar da su, don kusan duk shekara sai mun yi wani temporary construction a wajen. To wajen yana samun erosion, wato zaizayewan ƙasa.
Muna fatan in Allah ya ƙaddari wani da zai nemi lada ta wajen, zai iya zuwa ya gyara mana kwalbati ɗin, ya daidaita shi, shi ma a yi musharaka da shi cikin aikin lada ɗin. To da wannan nake sanar da mu cewa wannan albishir abu ne mai farin ciki sosai. Muna godiya ƙwarai da gaske da ɗaliban Dutsen Tanshi Majalis da shugabanninta da malaman da duk wani wanda yake son musulunci ya ci gaba. Lalle yau na cike da farin ciki da cika wani alƙawari da mai girma gwamna yi. Allah ya saka mishi da alkhairi da shi da muƙarrabansu gabaki ɗaya. Muna farin ciki da wannan, kuma Allah ya ba mu ikon raya wannan fili. Shi kuma malaminmu wanda ya assasa wajen, muna fatan lada ya kai mishi zuwa ga kabarinsa. Kaga amfanin assasa alkhairi kenan. Malam ya assasa, ya jajirce, ya jure, gashi yau ya tafi. Duk lokacin da aka yi ibada a wannan waje, malam zai samu commission na lada ila yawmil qiyama. Muna fatan Allah ya sa ya zama sanadin gudanar ladansa ba tare da ya yanke ba har zuwa tashin kiyama. Allah kuma ya saka wa mai girma gwamna, Allah ya saka wa gwamnatin jihar Bauchi, mu kuma da muka yi ƙoƙari muka raya wajen, mu ma Allah ya saka mana da alkhairi, Allah kuma ya taimake mu gaba ɗaya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.